Yarena Addinina, babi na 30. Bismillahirrahmanirrahim. Kamar yadda su Najib suka saba, idan suka idar da sallar isha'i, sai su koma hotel su ci abinci, su yi wanka, sannan su kwanta ba tare da sun yi shafa'i da wuturi ba. Su tashi ƙarfe 2n dare su dawo masallaci, su yi ta nafilfili har sai kusan asuba, sai su yi shafa'i da wuturi, su yi sallar asuba tare da liman. Bayan an idar, sai su yi ta ɗawafi har gari ya waye, sannan su koma gida su ci abincin safe, sai su sake kwanciya su yi barci har sai da azahar, sannan su tashi su yi wanka su ci abinci, sannan su koma harami a yi sallar azahar da su. Suhaib, Najib, Baba Tsoho, Iman da ƙawarta suka fito daga masallaci zuwa bakin titi. Iman ta ce, "Ya kamata mu je ku ga gidan da nake zaune." Najib ya ce, "Tare da 'yan garinku kika zo?" Iman ta ce, "A'a, ni ai yanzu shekara ta 4 kenan a ƙasar nan. Ina karatu a jami'ar koyar da ilimin addini. Na kammala karatun, wancan watan muka gama. Akwai gidan da nake zama a nan kurkusa, babu nisa. Mu je ku ga gidan." Suhaib ya yi sauri ya amsa mata da to mu je. Baba Tsoho ya miƙa wa Suhaib da Najib hannu suka gaisa. Ya ce, "To na bar ku lafiya. Zan tafi masaukina. Na ga hanyar ba ɗaya ba ce ba." Suhaib ya sa hannu a aljihu ya ɗauko riyal da yawa ya ba wa tsohon. Mamakin kuɗin nan mai yawa ya rufe tsoho. Sai godiya da addu'a yake yi wa Suhaib. Allah ya sa Iman rabonsa ce. Suhaib ya ji daɗin addu'ar Baba Tsoho. Ya sake ciko hannu da riyal ya sake ba wa tsoho. Tsoho ya sake riƙe baki yana mamaki. Suhaib ya ɗauko katin da yake ɗauke da adireshinsa da lambar waya. Ya ba wa tsohon. Ya ce idan sun koma Najeriya, ya neme shi, zai yi masa alheri. Najib cewa yake, "Ai kai ɗan tsoho, Allah ya haɗa ka da arzikinka." Tunda Allah ya sa a gabanka Suhaib ya ga Iman. Iman da ƙawarta suna gefe, sai murmushi Iman take kawai. Suna tafiya a hanya, Najib yake cewa, "Ab, ban tambayi sunan ƙawar taki ba, ko gaisawa ba mu yi ba." Iman ta ce, "Sunanta Zainab, ai ba ta jin Hausa, kuma ba ta jin Turanci. Balarabiyar Bahrain ce." Da ƙyar Iman ta yarda suka jera da su Suhaib, saboda girmamawa, sai take tsayawa a bayansu. Sai da Suhaib ya roƙe ta, sannan ta yarda suka jera. Farin ciki ya hana Suhaib magana sosai. Najib da Iman ne suke hira. Iman, in za a auna farin cikin Suhaib da Iman, ban san na wanda zai rinjayi na wani ba. Sun isa katafaren gida mai kyawun gaske. Iman ta ce su shigo ciki, babu damuwa. A katafaren wurin cin abinci suka iske mutanen gidan, an shaƙe teburi cike da abinci kala-kala da abin sha iri-iri. Abin da zai fi ɗaukar idon mai kallon teburin, banƙararrun daƙwalen kaji ne da suka yi baƙe-baƙe a kan filet. Teburin mai ɗauke da kujeru 12 ne, don haka akwai sauran kujeru birjik. Su Suhaib suna tsaye, Iman ta ƙarasa wajen waɗanda suke zaune, ta yi musu wata magana. Maza ne guda biyu, ɗaya Balarabe, ɗaya kuma baƙar fata ne. Amma shi ma sai ka yi masa kallon ƙurilla za ka san ba Balarabe ba ne. Hancinsa, farar fatar, laushin gashin, dogon gemun duk irin na Larabawa ne. Sannan da wata mata Balarabiya ita ma tana zaune. Maza biyu suka taso suka rungume su Suhaib irin gaisuwar Larabawa. Baƙar fatar ya yi musu Hausa, ya ce su zauna su ci abinci. Najib da Suhaib suka zauna kusa da ɗayan matar. Suka haɗu su bakwai kenan suna cin abinci. Balaraben nan mai fara'a yana so su yi hira da su Suhaib. To shi ba Turanci, su babu Larabci. Haka sauran matan ma Larabawa ne, ba Turanci. Ba Turanci. Su Iman sun buɗe fuskokinsu sun ɗaga niƙaf ɗin sama. Don haka Suhaib yana ta satar kallonta. Ya ga ta ƙara kyau da fari, har tana ƙoƙarin fin Larabawan kyau. Wayyo daɗi kan daɗi. Yau zuciyar Suhaib sumul sai farin ciki. Iman ta katse tunanin Suhaib ta ce, Af, na manta ban gabatar muku da su ba ko? Ta dubi Suhaib ta nuna baƙar fatan nan ta ce, "Wannan shi ne Hamma Huzaifa da na ba ku labarinsa." "Hamma Huzaifa?" Suhaib da Najib suka maimaita. Numfashin Suhaib ya ɗauke cak saboda tashin hankali, domin ya san akwai tsohuwar soyayya tsakanin Hamma Huzaifa da Iman. To ko ma dai har ya aure ta ne ta ɓoye musu, Suhaib yake tunani a ransa. Babu tantama mijinta ne, don haka ma Iman ta dawo Saudiyya. Idan ba haka ba, ta yaya za ta dawo Saudiyya da zama haka kawai? Iman ta nuna ƙawarta Zainab ta ce, "Zainab kuma matar Huzaifa ce." Sannan numfashin Suhaib ya diro zuwa ƙahon zuciyarsa, don saboda kwanciyar hankalin da ya samu. Iman ta ci gaba da cewa, "Yanzu Hamma Huzaifa yana koyarwa a wata jami'a a ƙasar Bahrain. A can ya haɗu da Zainab ya aure ta. Allah ya albarkace su da 'ya'ya biyu, mace da namiji. Macen aka sa mata sunana Fatima, namijin kuwa aka saka masa suna shi ma Huzaifa." Suhaib ya nanata sunan a ransa. Fatima, lallai har yanzu Huzaifa na son Iman kenan. Amma ƙwalelansa, matata ce. Iman ta nuna Balaraban ta ce, "Shi kuma sunansa El Sadiq. Ɗayar kuma matarsa ce, sunanta Na'ima. El Sadiq abokin Hamma Huzaifa ne, tare suka gama karatu a Madina, shi kuma a nan ƙasar yake koyarwa, nan ne gidansa. Allah bai ba su haihuwa ba." Suhaib da Hamma Huzaifa suka sake yin hannu suka gaisa. Iman ta ce da Huzaifa, "Kamar yadda na faɗa maka, na taɓa zama a gidansu." Huzaifa ya ce, "A Kano suke kenan?" Iman ta ce, "A wani gari, sunan garin Doko." Najib da Suhaib sun yi mamakin yadda aka yi Iman bata ba wa Huzaifa labarin rayuwarta ba bayan rabuwarsu, saboda shaƙuwar da suka yi tun tana yarinya. Amma daga baya sai suka daina mamaki da suka tuna Iman ba ta da surutu. Su ma dalili ne ya yi dalili ya sa ta ba su labarin Huzaifa, domin tun da ta zo ba ta taɓa labarinsa ba, sai da ta kwaɓe gaba ɗaya. Suna cin abinci suna hira. El Sadiq kam yana so a yi hirar nan da shi, ba Hausa, ba Turanci, sai Huzaifa ne yake fassara musu. Sun ci sun ƙoshi sosai. Iman, Zainab da Na'ima suka fara kwasar kwanukan suna kaiwa kicin. Huzaifa ya tambayi su Suhaib yaushe za su koma Nijeriya. Suhaib ya ce ranar Lahadi suka yi booking. Huzaifa ya yi dariya ya ce, "Ku ce ma rana ɗaya za mu tafi. A wanne jirgi?" Suhaib ya ce, "Egypt." Hamma Huzaifa ya sake tuntsirewa da dariya ya ce, "To ashe ma jirginmu ɗaya. A Abuja za ku sauka ko?" Suhaib ya ce, "Eh, a Abuja za mu sauka." Hamma Huzaifa ya ce, "Alhamdulillah, tare za mu tafi kenan. Ina fatan za ku zo Jalingo idan muka gayyace ku bikinmu ko?" Najib ya ce, "Insha Allah, mai zai hana, za mu je." Suhaib ya gyara zama ya ce, "Har da Iman za ku tafi?" Huzaifa ya ce, "Tare za mu tafi. Daman ita ma shekara 4n nan da ta yi a nan sau ɗaya ta je gida, saboda karatu. Yanzu kuma ta gama. Ga matata ita ma sau ɗaya na taɓa zuwa da ita Nijeriya. Shi ne kuma yanzu daga Bahrain muka biyo mu ɗauki Fatima sai mu ɗunguma. Iman ta kwashe plate ta nufi kicin. Ita da Suhaib sai kallon kallo suke yi. Suhaib ya bar sauraron hirar da Huzaifa da Najib suke yi, yana kallon abar ƙaunarsa. Kamar aradu ce ta faɗo daga sama, haka Suhaib ya ji sautin maganar Hamma Huzaifa a kunnensa ya ce, "Ai bikina da Fatima za mu je, za a yi nan da sati 2." Iman ta fito daga kicin, ita ma kunnenta ya jiyo mata, sai ta tsaya cak. Wai, wai, wa ya ga zara ido wajen Suhaib ya ƙura wa Iman ido yana mata kallon haka zaki mun? Najib ya hau doguwar addu'a yana tofawa Suhaib a zuciya saboda tsoron halin da ɗan uwansa zai shiga. Huzaifa bai san mazuran da ake yi ba, shi dai yana ta zuba musu labari.
El Sadiq ya fito daga cikin ɗaki, ya zo ya samu su Huzaifa cikin harshen Larabci ya yi masa magana. Huzaifa ya dubi su Suhaib ya ce, "Ya kamata mu je in ga masaukinku. Kun ga ranar da za mu tafi sai mu biya mu ɗauke ku." Najib ya yunƙura ya tashi, ya jawo hannun Suhaib domin ya san Suhaib baya fahimtar komai tunda tashin hankalin nan ya rufta masa. Suka ɗunguma su huɗu suka nufi wajen mota. Iman na raka su a baya. Jikinta ya yi sanyi. Suhaib kallonta kawai yake. Wannan karon ba kallon ƙauna ba ne, amma kuma ba na tsana ba ne. Tabbas ya fi kama da harara. Ya kasa kwatanto halin da zai shiga a rayuwarsa nan gaba. Ya san tabbas ya gama samun sukuni har abada. Ga Iman ɓaro-ɓaro sun haɗu, amma ta suɓuce, ya rasa ta har abada. Suhaib, Najib, Huzaifa da El Sadiq suka shiga mota suka nufi katafaren hotel ɗin da su Suhaib suka sauka, wato Darul Tauhid. Yana dab da harami. Har ɗakin Huzaifa ya bi su domin ya ga ɗakin, saboda ranar Lahadi su biyo su ɗauke su. Ga duk wanda ya san Suhaib kuma ya san halinsa, kallo ɗaya zai yi masa ya san yana cikin halin damuwa. Da ƙyar yake iya buɗe baki ya yi magana. Najib da Huzaifa ne kaɗai suke hira. Huzaifa bai ɗauki komai a ransa, saboda haka ya ɗauki Suhaib a matsayin irin mutanen nan ne wanda halittarsu ce haka, ba sa son su yi magana. Huzaifa da Sadiq suka yi musu sallama suka tafi. Tunda Suhaib ya jawo filon da ke kan gadonsa ya ɗora kansa ya kwanta, kai ka ce bacci yake yi mai nauyi. Nan kuwa idonsa biyu, tunani ne ya yi masa yawa, har ma yake jin sa tamkar ba a wannan duniyar yake ba. Najib ya yi waya cikin hotel, ya faɗi irin abincin da suke sha'awa a kawo musu. Bayan ma'aikatan sun zo sun jera musu a kan dining, Najib ya dinga tashin Suhaib. Suhaib ya yi shiru, kamar baya jin sa. Najib ya sa hannu yana girgiza shi, Suhaib ya ƙi tashi. Najib ya fisge filon, ya ce, "Malam, ka tashi mana. Me yasa ka cika damuwa ne akan ƙaddarar da Allah ya jarabce ka? Kai fa musulmi ne, kuma malami." Suhaib ya tashi zaune a fusace ya ce, "Dalla malam, rabu da ni. Ba na son bayaninka ko lallashinka. Ka rabu da ni kawai." Najib ya yi murmushi ya ce, "Har abin ya kai haka? Ni fa ɗan uwanka ne, kuma ciwon ɗa namiji, ai na namiji ne." Suhaib ya harare shi ya ja dogon tsaki. Ya ja filon ya ɗora a kai yana ta juyi yana tunani. Najib ya ce, "Abinci za mu ci fa, kuma saboda kai na yi oda, na ga baka ci komai ba ɗazu. Ka ɗan daure ka ɗan ci, ko kaɗan ne." Suhaib ya ce, "Ban ci ba kuma ba zan ci ba." Najib ya wuce kan tebur yana cin abincinsa. Ya ɗauko waya ya danna lambar abar ƙaunarsa, wato Naja'atu. Ya kashe murya ya kira ta da sunan da ya saba kiranta. "My life," ta amsa da "Na'am, my heart." Suka racaɓe da hirar soyayya, kowannensu yana bayyana halin da yake ciki saboda rashin ganin ɗan uwansa. Suhaib ya tashi zaune yana sauraron Najib da ke kan dining yana waya. Babu abin da ya faɗo masa sai dama shi ne da Iman. Washegari kamar yadda suka saba, tun da la'asar suna harami har bayan sallar isha, sannan suka fito suka nufi masaukinsu. Sun sha mamaki kafin su hau lift ta kai su ɗakinsu, sai suka iske Iman a reception. Ba su gane ta ba, sai da ta yaye baƙin niƙab ɗin da ta rufe fuskarta. Tana murmushi ta ce, "Sannunku da zuwa. Na ɗan daɗe da zuwa. Ina can cikin masallacin. Shi ya sa ba ku fito da wuri ba ko kuna can ciki kuma?" Najib ya ce, "Wallahi muna can kusa da liman. Shi ya sa fitowar ta yi mana wuya." Suhaib wanda ya zama tamkar wani gunki, yana tsaye yana kallon Iman. Idan za ta kalle shi sai ya yi sauri ya kawar da idonsa. Najib ya samu kujera ya zauna a gefen Iman. Suhaib kuwa sai ya wuce ya hau lift ya haye sama. Yana shiga ɗakin sai ya nufi gadonsa ya kwanta, zuciyarsa cike da damuwa. Wato duk begen Iman da yake da bata nan.
Ashe wannan ba komai ba ne sai yanzu da ya ganta, santa ya ƙaru a ƙoƙon zuciyarsa. Haka bugun da zuciyarsa take abin ya ƙazanta. Haƙiƙa halin da Suhaib yake ciki abin a tausaya masa ne, kuma abin a tsorata masa halin da zai shiga nan gaba idan ya rasa Iman har abada. Najib bai shigo ɗaki ba sai bayan awa guda. Tunani ya ishi Suhaib da mamakin wai shin ina Najib ya zauna haka? Ko ya bi Iman gidansu ne? To ita Iman ɗin me ya kawo ta hotel ɗin da suke? Najib na shigowa ɗakin, Suhaib ya yi zumbur ya miƙe tsaye. Ya tari Najib yana tambayarsa, a ina ka tsaya ka daɗe? Ina Iman ɗin take? Najib ya samu abin da yake so. So yake Suhaib ya dinga tambayarsa. Yana ta bin sa ya bashi labarin yadda suka yi da Iman. Shi kuma yana sharewa, yana basarwa, yana ja masa aji. Lallai ba don labarin Iman za a ba wa Suhaib ba, da har abada ba zai sake tambayar Najib ba. Najib ya shiga wanka ya fito, ya ɗauki waya ya buga kicin, ya faɗi irin abincin da za a kawo musu. Sannan ya juya ya kalli Suhaib wanda yana zaune ya yi shiru, yana kallon Najib ɗin. Tausayinsa ya rufe Najib, ganin yadda ya zaƙu yana jira a bashi labarin Iman. Da Najib zai ce wa Suhaib sai ya bashi guzurinsa gaba ɗaya, ko tantama babu Suhaib zai bayar da duk abin da yake da shi don a bashi labarin Iman. Najib ya ce, ai na ɗauka ba ka son labarin Iman, saboda wulaƙancin da ka yi mata, kamar ba ka son ka ƙara ganinta a rayuwarka, ka haye sama ko magana ba ka amsa mata ba. Ban ji daɗi ba ni ma, balle kuma ita. Har kuka ta yi, ta shaida min saboda kai ta zo, amma ta fuskanci yanzu ba ka son ganinta. Suhaib ya zabura ya ce, saboda ni ta zo? Da gaske haka ta ce? Najib ya ce, of course. Da saboda ni ta zo? Suhaib ya yi ajiyar zuciya ya ce, me ta ce? Najib ya ce, ta zo kawai mu gaisa ne. Sai kuma ta tambaye ni, da gaske har yanzu baka yi aure ba? Kuma saboda me baka yi aure ba har yanzu? Shi ne na ce mata lokaci ne bai yi ba. Suhaib ya zabura ya miƙe tsaye, ya rufe Najib da faɗa. Yana cewa, don me yasa bai faɗa mata cewar ita yake jira ba? Dalilin da yasa bai auri wata ba. Najib ya ce, na ga kamar za a fasa mata kai, kai ka san mata, ko kanta zai ragargaje, ƙarewar fashewa, ka faɗa mata haka. Ta san ina son ta, don haka ba abin kunya ba ne don Iman ta san ban yi aure ba saboda jiranta. Najib ya ce, to sai haƙuri, ni dai ɓoye mata na yi. Duk tambayar da ta yi min sai in ce ba haka ba ne. Ban nuna mata kana son ta ba har yanzu. Suhaib ya daka wa Najib tsawa ya ce, Malam ka rufe min baki kawai, ka cuce ni. Idan gani kake ka ƙara min aji, to zubar min da aji ka yi. Najib ya miƙe ya nufi dining table, daman har ma'aikata sun jera masa abinci. Najib ya ce, ka san zan yi maka shirme, don me yasa baka tsaya kai da ita kun yi magana ba? Ita ai kai take so ku yi magana. A rashin ka ne ta faɗa min abin da take so ta ji. Ni kuma gani na yi an gama maganar aurenta da Huzaifa. Babu makawa, auren za a yi, tun da gashi nan za su ɗunguma su je a yi biki. Na ga babu fa'ida da zai zubar maka da aji. In ce son ta ne ya hana ka aure har yanzu, tunda da tana son ka yadda kake son ta, da bata amsa wa wani ba. Ko da yake, Huzaifa ma ba wani ba ne, shi ma ya yi mata halacci a rayuwarta. Yanzu dai ka zo mu ci abinci, sai in raka ka gidan da take, ko kuma ga namban wayanta, mu kira ta mu gyara bayanin. Suhaib ya yi dogon tsaki ya ce, na ce ka rabu da ni, ba na son bayaninka da wata banzar shawararka wacce ba za ta amfane ni ba yanzu. Najib ya ɗauko waya ya buga wa matarsa Naja'atu, yayin da ya make murya ya ce, My life, ya kika yini yau? Suhaib ya zo a fusace ya fusge wayar ya kashe ya ce, ba za ka yi wayar ba, ka ji inda daɗi. Dariya ta kuɓuce wa Najib, ya girgiza kai ya ce, Allah ya sa Iman matarka ce, ko mu ma ma huta. To masu sauraro.
Bari mu dakata a nan.